Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta sake feshe jikinta da turaruka masu sanyin ƙamshi. Har ta kai bakin ƙofa ta tsaya saboda wani tunanin da ya zo mata. Anya ba za ta ɗau turaren gurin Anty Safina na maƙale mata ba in ta je ta ga shi kaɗai ne, kuma ba maganar da Hajjar ta yi ba ce ya sa ya kira ta. Za ta yi amfani da damar ta sama musu romantic moment. Iyakaci dai ta san yanzu zai ta sa kanshi a damuwa, yana ganin kamar saɓa wa mahaliccin shi ya yi, amma gaba zai fahimci gaskiya. Don haka ta ɗauko turaren ta saka a jaka ta fito. Amma da ke dakon jiranta ce zaune a kan kujera, tana ganin ta ce, "Masha Allah," a ranta. A zahiri kuma ta ce, "Har kin fito? To maza ki je, na sa a fitar miki da abincin. An kai miki mota can can waje za ki je. Wannan yaron Ashif ya sa a zo a ɗauke ki a kai ki inda za ki. Allah ya tsare hanya." Ta faɗa tana kau da kai. Ummi na kawowa ƙofa ta yi karo da su Arifa. Aniya ta ce, "Wow Ummi, you look beautiful. Ga kuma wani ƙamshi mai daɗi." Ƙara tsayuwar ta yi za ta biye mata, Amma ce daga inda take ta ce, "Ai da dawowa kika yi kika zauna sai ta ci gaba da yabon ki tunda kin manta muhimmancin fitarki." Aniya ta ce, "Sorry Ummi, a dawo lafiya, ban san sauri kike ba." Arifa sai a lokacin ta ce, "Allah ya ba da sa'a Ummi." Ta ɗan juyo sai kuma ta juya ta wuce tunda babu halin ta yi magana. Kai tsaye ta fito bakin gate, motar da ta gani daga gefe ta nufa ta yi knocking. Wani matashin saurayi ya buɗe glass ɗin ya ce, "Anty Amra ko?" Ummi ta ce mai i. Bayan ya buɗe mata ta shiga ta zauna, sai da ya tada motar sannan ya ce mata, "Ina wuni?" Ta amsa mai da lafiya lau, alhamdulillah. Daga haka ta ba shi address ɗin inda za ta, ta ja bakinta ta yi shiru. Ba su zame ko'ina ba sai unguwar da ke rubuce jikin address ɗin. Sai da ya kawo ta har ƙofar gidan sannan ya sauke mata kwandunanta da ta shirya abinci a ciki. Ya mata sallama kan cewa zai jira ta ta gama. Godiya ta mai tana ayyana in ta sami yadda take so, komai ya tafi yadda za ta tsara, za ta ce wa Ashif ya je za ta neme shi kawai. Jan motar shi ya koma can gefe ya yi parking, ya bar ta tsaye tana tunani. Gyara tsayuwarta ta yi ta mai text kan cewa tana gate. Shi kuma Gwani dama ya zo iya wuya don gani yake ta ma raina mai hankali. A ce tun kafin 1 PM ga shi yanzu 3 ta wuce. Sallah kawai ya yi ya iya fita ya yi ya dawo, a zaton shi zai dawo ya iske ta zo. Amma wayan ba ta zo ba. Ba ta kira shi ba, ba ta mai text ɗin uzurinta ba. Sai da ya ba ta gurin minti 5 kafin ya fito shi ma, don ya yi tunanin kar wani ya ganta a wajen ne. Ya tashi yana jan ɗan guntun tsakin da ya zamar mai jiki. Fuskar nan babu walwala ya buɗe ƙofar ya matsa mata gefe alamar ta wuce ciki. Ganin kwando biyu ya sa shi ƙarasawa ya ɗaukar mata ɗaya. Tuni ta shige, sai dai neman guri ta yi ta tsaya. Sai da ya shigo ya rufe ƙofar ya yi gaba tana bin shi a baya. Harabar gidan ta ƙarewa kallo tana jin daɗi, in dai ba da wani ya taho ba, to shi kaɗai ne a cikin gidan. Don motar shi ce kaɗai a gurin. Da wannan tunanin suka ƙaraso falo, nan ma babu kowa. Hakan ya sa ta sauke wani ɓoyayyiyar ajiyar zuciya da ita kaɗai ta san da abinta. Kicin ya nufa tana biye da shi a baya. Sai da ya aje kwandon hannun shi ita ma ta ajiye na hannunta, sannan ya juyo ya kafe ta da shanyayyun idanun shi. Fuskar nan babu walwala ya ce, "Ke," yana nuna ta ya ce, "Waye sa'anki da kike mai abin da kika ga dama?" Fara ja da baya Ummi tai tana fiki-fiki da ido. Shi kenan zarginsu ya tabbata. Ya kira ta nan ne don ya fidda gaskiya daga bakinta, ba tare da kowa ya dakatar da shi ba. Hawaye ne suka fara rige-rigen fitowa daga idonta. Shi dariya ma ta ba shi. Tsoronta ya yi yawa, ya za a yi daga magana ta fara mai kuka? To yau zai ga ƙarshen tsoronta, don haka ya ci gaba da matsawa har sai da ya ga ya ƙure ta. A fakaice ya ƙare mata kallo yayin da kusancin shi da ita ya sa shi shaƙar ni'imtaccen ƙamshin da ke sakar mai dukkan gaɓɓan jikin shi. Sai da ya ƙarasa matse ta, wanda hakan ya sa ta ɗago da fuskar ta ta gama jiƙewa da hawaye. Da na sanin dawowar da ta yi. Da na sanin ɗagowar da ta yi ta shiga yi saboda ya zama fuskarsu na gugar na juna.
Suna kuma musayar numfashi a tsakaninsu. Idonta da tunda ta ɗago yake cikin nashi ta yi ƙoƙarin saukewa ƙasa. Sai dai bai ba ta damar yin hakan ba ko kaɗan. Sai dai zuwa yanzu ta ji sassaucin tsoron shi da ta ji da farko. Ganin sam babu tsanarta ko kyara a cikin idon shi, amma to me yake so da ita? Wata zuciya ta ce, tsaya ki ga gudun ruwansa. Can tunaninta ya tsaya jin saukar fuskar shi a kan tata. Rintse ido ta yi, hannun shi ya sa yana ɗauke hawayen fuskarta ba tare da ya motsa ba. Kallon yadda hawayen ya fara bushewa a fuskarta ya yi yana ya sa hannun shi ya lakaci hawayen ya yarfar. Kamar wanda ya tuna wani abu, da sauri ya matsa daga jikinta sannan ya juya baya. Sai da ya yi tafiya ɗaya biyu sannan ya juyo ya ce, zubo min abincin. Ya ƙarasa yana mata nuni da inda ta aje kwandon. Don duk a zaton shi bata ji abin da ya ce ba saboda yanda ya yi magana da ƙyar. Kamar wanda aka ce dole sai ya yi. Yana gama magana ya fice daga kicin ɗin. Bin shi da kallon tausayi ta yi, ta san abin da ya sa shi guduwa. Ɗan murmushi ta yi da ita kaɗai ta san ma'anar shi. Ta ƙarasa gurin kwandon ta buɗe ta zuba mai abincin daidai cikin shi. Ta zuba mishi pepper chicken wadatacce, ta ɗauko fruity ta zuba mai, ta kawo ƙanƙara ta sa mai a ciki. Ta ɗauko ta fito da shi, ajewa ta yi ta jawo ɗan ƙaramin tebur gaban shi. Ta ɗaura mai a kai, ɗan satar kallon shi ta yi ta ga ko ita yake kallo. Ai ko suka haɗa ido. Ganin zama ya nuna mata kan wata kujera da ke kusa da ke fuskantar shi, ba musu ta zauna. Sai da ya cinye abincin da ta zuba mai tas ya gode wa Allah. Sannan ya ɗauki fruit ɗin yana ɗan juyawa da spoon yana kallon ta. In ya karance ta da kyau, zaman da ta yi ba ƙaramar takura ta yi ba. Kuma ma kamar duk a tsorace take, ko tana tunanin zai mata wani abu ne. Kawai ganin ta ya ta sunkuyo inda yake za ta ɗau plate ɗin da ya ci abinci. Dafe hannunta ya yi, hakan ya sa ta ajiye. Sake nuna mata inda ta zauna ɗazun ya yi. A saluɓe ta koma ta zauna, ya gyara zaman shi ya tattara natsuwar shi kaf ya ce mata, magana nake so na yi da ke. Ɗauke idon shi ya yi daga gare ta ya maida kan fruity da yake sha. Daɗinsa na ratsa ƙwaƙwalwarsa kafin ya ce, magana ce kan ƙawarki Adda Safna. Ina son ki min duk bayanin da kika sani game da ita. Kin fahimta? Gyaɗa mai kai Ummi ta yi don sosai kanta ya ɗaure, me zai yi da bayanan Adda Safna? To ta ina ma za ta mai bayani? Gani ta yi ya tashi ya shiga wani ɗaki, still bai aje fruity ɗin ba, kamar in ya ajiye wani zai ɗauke mai. Ya fito hannun shi da littafi da biro ya miƙa mata ya ce shi zai je masallaci. In za ta yi sallah ta shiga ɗaki ta yi, sannan yana son kwatancen gidan su Adda Safna da take zaune yanzu. Tunda ta ce mai ta bar gidan mai unguwa, in za a nemi aurenta gun wa take ga za a iya zuwa, gun mai unguwa ko can gidan da take yanzu ko wani guri daban? Sannan yana so ta ba shi lambar Adda Safna ɗin. Gyaɗa mishi kai kawai take yi kamar ƙadangaruwa har ya fice abinsa. Bayan ya ajiye empty bowl ɗin fruity ɗin, da ƙyar ta tattara natsuwarta. Don tunda ta ji batun aure jikinta kuma ya yi sanyi. Ba dai son Adda Safna yake ba. Girgiza kai ta yi ta ce ba zai yiwu ba. Amma da ta ce ƙaddara ba ta kyauta mata ba. Saurin dafe kanta ta yi ta ce, astagfirullah, me yasa sai amintattuna za ta ringa kishi da su? Da farko Sista Hajar, yanzu kuma Adda Safna. Wasu hawayen kishi ne suka gangaro mata, ta share su. Ta fara addu'a sai da ta samu natsuwa sannan ta tashi ta yi sallah. Ta ɗauko turaren maƙale mata ta shafa ta dawo ta zauna. Ta fara rubuta bayanin duk da ta sani kan Adda Safna tana cikin yi. Duk abin da ta sani kan Adda Safna tana cikin yi ya shigo. Ba ta ɗago ba sai da ta gama ta tashi ta je ta miƙa mai, tun da ya dawo ya ji wata kasala na saukar mai. Dama ga shi ƙamshin turarenta duk ya hargitsa shi. Kawai daurewa yake, amma sai me? Ji ya yi abin gaba-gaba yake yi, sanda ta kawo mai takardar ji ya yi kamar ya haɗa da ita gurin karɓa. Sai dai ya daure kawai karantawa kawai yake amma ba komai yake fahimta ba. Ummi da ta fahimci tsaf tarkonta ya kama kurciya sai ta tashi ta nufi kicin. Jug ɗin ruwa ta ɗauko da kofi ta zo gaban shi, ta ɗan tsaya nesa kaɗan da shi ta fara zuba ruwan a kofi. Sai da ta kai kusan rabin kofin sai ta yi kamar wacce aka tunkuɗe wa hannu. Ta saki jug ɗin ya zube a jikinta. Saurin riƙewa ta yi tana ɗan kwaɓa fuska, lafayarta duk ta jiƙe. Kallon shi ta yi tana kwaɓa fuska ta miƙa mai kofin ruwan, ba musu ya karɓa ya shanye.
Kakkaɓe lafayar take ta yi, ta cika mai kunne, ga abin duniya ya ishe shi. Ɗakin ɗazu ya nuna mata ya ce, don Allah malama je ki can ɗakin ki cire ki shanya ya bushe. Kin cika min kunne. Juyawa Ummi ta yi tana sakin wani shu'umin murmushi ta ce a ranta, na tafi sai ka zo. Tana shiga ta warware lafayar ta kaɗe ta sa ta a ƙofa. Ta san nan da mintuna kaɗan za ta bushe don ba wani jiƙewa ta yi na a zo a gani ba. Yanzu tunaninta bai fi yadda za ta jawo shi ɗakinta ba. Ita ba abin ta yi ihu ba, ya san ba ta magana, to ya za ta yi? Wata shawara ce ta faɗo mata, don haka ta shiga bayi ta ɗauki kofin da ake ajiyewa don saka brushes. Ta kwaɗa shi da ƙasa ta ɗauko wata roba da ke ajiye ta jefar. Haka ta ringa watsar da kaya. Akif da ke zaune yana jin ƙarar abu kamar wasa ya ji, kamar jifa ake. Tunawa ya yi ba ta magana, ƙila wani abun tsoro ta gani. Take jefe-jefe, da gudu ya nufi ɗakin. Ganin ba ta nan ya sa shi buɗe ƙofar bayi can cikin bango. Can jikin bango ya hango ta sai maƙyarƙyata take, tana ganin shi ta taho da gudu ta ruƙunƙume shi. Suman tsaye Akif ya yi, a zuciyar shi ya ayyana shi kenan ta kashe ni. Duk yadda ya so ya ɓamɓare ta a jikin shi ƙin ba shi dama ta yi, sai ma ƙara shige mai take. Riƙe ta yi da kyau ya ce, me ya ba ki tsoro? Ba tare da ta ɗago ba take mai nuni da wata kusurwa inda take nuna mai da hannu ya kalla, shi bai ga komai ba. Don haka ya ce, kalli ki gani, babu komai a gurin. Sam ta ƙi yadda ta ɗago. Uzuri ya mata da ƙila ta daɗe abin na ba ta tsoro ne shi ya sa ta firgice. Dole ya fito da ita tana nannaƙe a jikin shi. Bakin gadon ɗakin ya kai ta da niyyar zaunar da ita, amma Hajiyarku ta ƙara nanike wa. Ta ƙara nanikewa da bawan Allah kamar za ta tsaga jikin shi ta shige. Tuni wasanta ya fara karɓuwa. Dan dauriya iya dauriya yake don ganin ya raba jikin shi da nata kafin ya yi aika-aika. Amma ina, Hajiya Ummi sai aika mai da makaman nukiliya take. Kasa sarrafa kanshi ya yi don duk jikin shi ya saki. Hakan ya sa shi zamewa ya zauna a bakin gadon. Sai ya zamana Ummi ta dawo saman ƙafar shi, cikin rufewar ido ya kai fuskar shi kan tata. Kusan mintuna 20 da wani abu sai ga Akif ya fito, wayar shi kawai ya ɗauka ya shige wani ɗakin daban. Ummi ta tashi zaune daga bakin gado. Tana ta sakin murmushi. Tashi ta ɗauki lafayarta da ta bushe ta naɗa tsaf. Ta fito falo ta ɗauki jakarta ta fice daga gidan, tana fitowa ta hango motar da ta kawo ta har yanzu yana nan. Zuwa ta ta mai sallama ya amsa yana, har kin fito? Haka nan sai ta ji babu daɗi duk daɗewar da ta yi amma yana nuna mata babu damuwa. Shiga ta yi ya tada motar. Bai sauke ta ko'ina ba sai ƙofar gida, godiya ta mai ta sauka ta shige gida. Ko da ta shigo, Amma da su Arifa na zaune, sumsum ta shige su Aniya na mata sannu da zuwa. Bata ko kalle su ba. Amma ta yi murmushi, in ban da abin Zulaihat, wannan kunyar ban san ina za ki kai ta ba, sai ka ce ba 'yar zamani ba. Daga zuwa gurin mijinki sai ki dawo kina wani sinne-sinne. Ba ki san hakan ne zai sa a yi tunanin wani abu ba. To Allah dai ya sawwaƙa. Akif da ya shige ɗaki gaba ɗaya duniya ta yi mai zafi, ya rasa ina zai sa kanshi. Ya rasa me ke jan shi ga wannan baiwar Allah. Tabbas yau ya aikata babban kuskure, yanzu me Safiya za ta ringa ɗaukar shi? Zuciyar shi ta ce mai, ɗan iska, tunda ka kira ta nan daga kai sai ita ka aikata mata haka. Tunda ita dai bata san Hamma na gidan ba. Kai kaɗai ka sani. Ya subhanallah. Astaghfirullah, ya Allah na tuba ka yafe min. Allah ka gani ban kira ta da wata manufa ba, amma ta ya za ka mata bayani ta yarda? Ka je ka faɗa mata, ka nuna mata Hamma kawai. Da sauri ya fito ya nufi ɗakin da take, sai dai me, yana zuwa ya ga wayan babu Ummi babu dalilinta. Sosai ya shiga ruɗani, yanzu in Ummi ta je gida ta faɗa wa Amma abin da ya mata fa? Da wani ido zai kalli Amma? To wai me ma ya hau kanshi ne? Oh ya Allah! Wayar shi ya ɗauka don ya yi wa Ummi text, to bai san ma me ya kamata ya ce mata ba. Kawai zai je ya samu Amma ya faɗa mata gaskiyar abin da ya faru. Tunda ya san in ya ɓoye mata ba zai ɓoye wa Ubangiji ba. Kaico! Da ma Hajar ya je ya samu, ita da take halak ɗin shi. Haka ya yi ta saƙawa yana kwancewa amma sam ya rasa mafita. Hamma da ya tashi addu'a ɗauke a bakinsa a hankali yake ƙarewa ɗakin kallo.
Tambayar kanshi ya yi, ina ne kuma nan? Tunawa ya yi da abin da ya faru da kuma fitowar shi da Akif. Wasai ya ji zuciyar shi ba damuwar da ta cunkushe mai zuciya kamar ɗazun. Lokaci ya kalla ai cikin wani hanzari da bai san yana da shi ba ya duro daga gadon. Toilet ya faɗa ya watsa ruwa ya ɗauro alwala, sai da ya gabatar da sallah. Ya ringa istighfari sannan ya fito falon, gani ya yi ba kowa. Hakan ya sa shi leƙa ɗakin da ke kusa da wanda ya fito. Akif ya gani ya rabka uban tagumi da hannu biyu-biyu. Ya yi magana ya ji shiru, don haka ya ƙarasa ya dafa kafaɗun shi. Firgigit ya kalle shi, da ƙyar ya ƙaƙalo murmushi ya ce,
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.